Wanda alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, yanzu kenan za mu tafi kai tsaye zuwa wurin da ake gabatar mana da nasiha kafin zuwa liman ya ba mu sallah, wanda shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, Malam Awal Muhammad Tukur, yake gabatar da wannan fassara wannan huɗuba mai albarka.
Wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan, mutum zai yi yammaci yana mumini mai imani, wa yusbihu kafiran, kuma zuwa yammaci ya zama to kafiri. Allah ka tsare mu. Da haka jama'a, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce: ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku kiyaye hangen nesa mumini mai imani, domin mumini mai imani yana dubi ne da hasken Ubangiji Allah madaukakin sarki. Yau an wayi gare shugaban mu yayi magana na hange da Allah ya bashi, ana ta tsine mai, ana zagin sa, gashi Allah ya halin sa yanzu. Allah ya nuna ikonsa. Dama halin Allah tabbatar da gaskiya. Sai gashi a fadan Amerika su 'yan majalisa sun kira limami ya zo ya musu addu'a, ya roƙa musu Allah ya ka sauƙi. Sai gashi nan jiya Trump ya fito ya ce a buɗe coci, a buɗe masallatai, a zo a roƙi Allah, Allah ya ka sauƙi. Allah muna roƙon ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi baki ɗaya. Annabi ya ce ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, mutum yana sayar da addininsa da wani kaddara na duniya. Allah ka tsare mu, Allah ka ɗaura ma kan daidai, Allah ka mana taimako. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce: inna min ashrati sa'a, lalle yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama, an yamurra rajulu fil masjid la yusalli fihi rak'ataini. Yana daga alaman tashin alkiyama mutum zai wuce masallaci amma bai da lokacin da zai tsaya sallah raka'a biyu a ciki. Jama'a, yanzu wannan doka da aka saka, wallahi wani tsaron sa sallah. Dama yana yin sallah ne saboda jama'a suna gani, amma wani ba da masa ba ne. Wani bokansa zai ba shi laya, ya ba shi taimako, ya ba shi sa'a, ya ce mai banda wankan janaba. To mutumin da bai wankan janaba ba, ina maganar sallah? Kun ga ba maganar sallah a wurin shi. Allah ya tsare mu, Allah ya rufa mana asiri. Sai ya ce wa Allah yusallima rajulu, kuma mutum zaka gani in duniya ta zo ƙarshe ba zai sallama ba illa alaman ya arifu, sai ga wanda yake sani. Jama'a, ai mun yi lokacin kana ganin mutum kana shakkan shi, wanda ka yarda da shi din ma kana kafa kafa da shi. Saboda me? Saboda rashin gaskiyan jama'a. To wannan in ya zo duniya ta zo ƙarshe kenan. Muna roƙon kai Allah ka ba mu sa'an tafiya. Rawahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya rawaito wannan hadisi. Qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: la taqumu sa'atu, alƙiyama ba za ta tsaya ba hatta ta zahara fitan, har sai fitinu sun bayyana. Ga sunan muna ciki, Allah ya tsare mu. Wa yuksirul kadhibu, kuma ƙarya zai yawaita. Ya fito ya rantse ya san abin ba haka ba ne. Wa ya taqarabul aswaq, kuma kasuwanni ya zamanto sun matso kusa kusa. Yanzu gashi nan kasuwanni kusa. Dubai ya zamanto kaman ka tafi Ngurore ne ka dawo. Mutum sai ya hau jirgi ya tafi ya je su kaya. In ka ɗauko a zahiri ma ga kasuwannin nan shago, nan shago, can shago, wanda da ba haka ba ne, sai an sha wahala samu. Duk wannan yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tsaya ba hatta yaqtula ar-rajulu jarahu, har sai kaga mutum yana kashe makwabcinsa, bai san dalilin da yasa shi ma ya kashe makwabcin ba. Za a ɗau kuɗi a bashi a ce zai ka kashewa ne, yana ji yana gani. Wa akahu, mutum ya je ya kashe ɗan uwansa. Wa abahu, mutum ya je ya kashe ubansa da kuɗi. Farkon Boko Haram haka aka yi ta yi a Maiduguri. Sai a ɗauki ₦100,000, kuɗin sabuwar haijo kenan, sai a ba mutum a ce je ka kashe wane, sai ya je ya kashe. Gobe a ce je ka kashe ɗan uwanka wane, sai ya je ya kashe. Daga nan sai mutum ya kashe uban shi. Allah ka tsare mu. To jama'a, shugaban majalisar malamai ya iso wannan wuri tun ɗazu. Muna addu'a Allah ya ƙara malam lafiya. Abubuwan da Allah ya sa na iya faɗi a matsayina na almajiri, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya bani ladansu da mu gaba ɗaya da muka saurara. Inda na yi kuskure, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mun, ƙarancin ilimi ne. Ga malam zai taso yanzu. Muna addu'a Allah ya wa malam gudumawa, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa lafiya.
Allah ya iyar masa abin da baya iyawa. Allah ya zaunar da mu ƙasar mu Najeriya lafiya, ya zaunar da jihar Adamawa lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana wadda take mai ɗimbin daraja, wadda take cike da alkhairori. Muna roƙon Allah ya datar da mu da samun irin waɗannan alkhairori. Sannan muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya kawo ƙarshen watan Ramadana muna raye, an fara da mu an kuma ƙare da mu. Ayyuka da muka gabatar a cikin wannan wata, to muna roƙon Allah ya sa mun dace. Gafara da Allah yake wa bayansa, Allah ya sa muna daga cikin wadda aka gafarta musu. ‘Yantarwa daga wata zuwa aljanna, Allah ya sa muna daga cikin wadda aka ‘yantar da su. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, wanda Allah ya karɓi rayuwarsu a cikin wannan wata na Ramadana, da ma wanda Allah ya karɓi rayuwarsu kafin watan Ramadana, da wanda Allah ya karɓi rayuwarsu bayan watan Ramadana kamar yau kenan. To muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Muna addu'a shugabanninmu, Allah ya tsare mana su, Allah ya ƙara musu kariya. Haka nan malamanmu, muna roƙon Allah, Allah ya tsare mana su, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu kariya, ya taimake mu, ya zauna da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya. ‘Yan uwa musulmi, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce wadda take da tsari cikin al'amuranta. Muna roƙon Allah ya ƙara mana taimako da kariya. Yanzu wannan huɗuba da muke karantawa, dukkan masallatan idi na Najeriya, kowa in dai za a karanta huɗuba, to ita za a karanta. Ba ma Najeriya ba, hatta ƙasashen maƙwabtanmu, to su ma ba za su wuce wannan takarda da take hannuna ɗin nan ba, ita ce janaral gabaki ɗaya. Mu wannan ƙungiya al'amarinmu wato tsari ne kamar tafiyar sarƙa ko tafiyar carbi, wannan yana bin wannan. Saboda haka duk wani al'amari namu yana tafiya ne akan tsari guda. Da fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana taimako, ya ƙara mana cin nasara da ɗaukaka, ya ƙara mana albarka. Duk wani abu da za a yi shi da haɗin kai, to alal haƙiƙa za a kai ga cin nasara. Amma ware kai da raba kai tsakanin al'umma ba alkhairi ba ne cikin al'umma. Allah ya tsare mai kare mu. Kuma harka da ta shafi tashin hankali ko neman faɗa ko zanga-zanga, wannan duka ba aikin ƙungiya ba ne, ta barranta da wannan, ‘ya'yanta ma sun barranta da wannan aiki. Iyaka ɗa'a da biyayya da yarda da gaskiya shine babban aikin mu. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Alal haƙiƙa, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda abin da yake cikin wannan huɗuba wadda ake so a gaya wa mutane shine wadda Shugaban matasa namu na jihar Adamawa da ya fara, Allah kuma ya kaddara zuwan da zai tsaya ne kuma na karɓe shi. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana kada mai wasa da addu'a, domin ita addu'a babban aiki ne. Wani ƙauli na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa addu'a uhiyal ibada, addu'a ita ce ibada. Wani waje yana cewa addu'a mukhul ibada, ita addu'a ɓargo ne na ibada, kamar yadda jikin ɗan adam komai girmansa in babu ɓargo ba zai iya takawa ba, zai iya motsi yadda ya kamata ba. To haka ibada idan ba a haɗa ta da addu'a to ana iya samun matsala. Don haka shi yasa aka tunasar da al'umma kar ai wasa da addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wato wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana. Kuma yana cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khifatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Wannan duka gabaki da ayoyi ne da suke tabbatar mana a tsaya a roƙi Allah. Allah ya ce qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ka gaya wa al'umma bayina cewa Allah ya ce Ubangiji ba ruwansa da ku, amma abin da zai sa Allah mai da hankalinsa gare ku ko ya mai da al'amuransa gare ku, addu'a da kuke yi. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya dube ku, ya yi muku rahama, ya gafarta muku, ya kankare muku zunubai, ya ƙara ɗaukaka daraja a gare ku. Don me? Saboda kuna yin addu'a. So da haka yan uwa musulmi, kar mai wasa da addu'a. Ba don addu'a ba, wannan ƙasa tamu a yanzu, al'ummar musulmi a wannan lokaci, alal haƙiƙa da an yi karo da matsaloli. Ubangiji Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka mu mai da hankali, mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, mu ci gaba da addu'a, Allah ya sa mu dace. Ya ce yana daga cikin laduba na addu'a, mutum ya lura da lokutan da ya kamata wato ya mai da hankali ya addu'a, lokuta waɗanda suke masu daraja da kuma halaye waɗanda suke masu ɗaukaka wanda ya kamata a gabatar. Kamar ranar Juma'a, lokaci ne na yin addu'a wanda in aka dace Allah zai karɓa. Sannan kuma bayan salloli na farilla, shi ma lokaci ne na amsar addu'a, da kuma lokacin da ake sujjada mutum ya sanya goshi zuwa ƙasa, to wannan ya fi kowane waje lokacin kusanci da Ubangiji tsakanin bawa da Ubangijinsa. Hakanan kuma lokacin da ake ruwan sama yana daga cikin lokacin da Allah yake amsa addu'o'i. Don haka ‘yan uwa musulmi, a matsayinmu na masu laifuffuka masu rauni, to kada mu manta da irin waɗannan lokuta dangane da yin addu'a. Sannan kuma da ranar Arfa, ita ma rana ce wanda Allah yake gafartawa bayan sai ka amsa addu'o'insu. Sannan kuma tsakanin kiran sallah da ta da iƙama, shi ma lokaci ne wanda ake karɓan wato addu'a ta bayin Allah. Saboda haka a lokacin da ake cikin tsoro, shi ma lokaci ne na karɓan addu'a, domin a wannan lokacin da ake cikin tsoro za ka ga kowa ya koma ga Allah, maza da mata, manya da ƙanana. To a duk lokacin da aka koma ga Allah, in aka roƙi Allah, Allah yana amsawa. Sannan kuma akwai watan Ramadana wanda ke shi ma lokaci ne wanda Allah ke karɓan addu'ar bayi. Sannan kuma da ainihin wato cikin dare na hor da lokacin buɗe baki, wato wannan duka lokaci ne na addu'a. Sannan yana cewa da lokaci na tafiya, idan mutum ya yi tafiya, domin ita tafiya tana daga cikin wato wani irin yanayi na wahalar da ɗan adam ko kuma na wahalar ɗan adam. To so da aka yin wannan addu'a a wannan lokaci, Allah Maɗaukakin sarki wato yakan karɓi addu'ar baya a ciki. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana matuƙar mun roƙe shi, to Allah zai amsa addu'a a cikin yadda al'amari yake. Ya ku jama'a, ku sani abin da ake magana wato shine kowa ya yi ƙoƙari ya kamanta ya bi dokokin Allah, ya tsare zuwa ga ainihin wato abin da yake tsakaninsa da Ubangiji, ya tsare abin da Allah ya ko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka akwai buƙatar tausayawa, kamar yadda hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayyana mana cewa ya ku jama'a, ku ji tausayin na ƙasa Allah zai, wanda yake sama zai ji tausayinku. Ya ce masu tausayawa Allah Maɗaukakin sarki zai tausaya musu. Don haka kenan ana buƙata duk wanda yake shugaba na al'umma ana da buƙatar sa ya tausaya. Kar ka ɗauka shugaban na aka ce shugaba ka ɗauka shugaban ƙasa ake nufi, ko gwamna, ko ciyaman, ko wani minista, ko a'a. Kowane irin shugabanci kake, ƙaddara da ka kan gidanka da kai da matarka, ƙaddara da kai da 'ya'yanka, ƙaddara da yadda kake shugabanci, ko na shara ne, ko na dako ne, ko ma wani irin shugabanci Allah ya baka, to in kana jin tausayin na ƙasa da kai, Allah zai ji tausayinka. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wanda suke ƙasa da ku, Allah da yake sama da kowa zai ji tausayin al'umma ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana taimako, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma ana da buƙatar jama'a su ƙara dagewa wajen ba da himma dangane da abin da ya shafi wato tsare irin waɗannan lokuta da mai da hankali akan waɗannan al'amura na ainihin wato taimakawa. Sannan kuma ana jan hankalin jama'a da kowa daga cikin al'ummar musulmi ya kame hannunsa ga barin yin zalunci da cutarwa, don bai halatta ba, bai kamata ba ita hukuma ta bar wani mutum yana ainihin cutar jama'a, yana ha'inta su, yana zaluntar su, yana cinye dukiyarsu ba tare da yadda tsarin shari'a ta nuna ba, wajen nuna fin ƙarfi ko nuna wayo ko dabara. To lallai ne idan aka gane irin waɗannan mutane, to lallai hukuma ta sa ido a kansu yadda za ta hana su irin wannan mummunan aiki na cutar da al'umma. Allah ya tsare mu ya kare mu. Don haka wajibi ne mu lura mu gane akan wannan al'amari. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana baiwa mutane tsoro da gangan, saboda haka kuma da ba su ainihin wato da firgitar da su, wannan duka al'amari ya saba ma tsari na ainihin wato a tsari na addinin musulunci. Zalunci abu ne mummuna, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce, ni na haramta zalunci a kaina kuma na sanya shi abin haramtawa tsakaninku, don haka kada ku yi zalunci ya ku jama'a. Zaluncin nan bai dace ba, zaluncin nan bai kamata ba. Allah tsare mai kare mu. Don haka yan uwa musulmi, ya kamata ga al'umma su riƙa yin addu'a ta ƙwarai ga shugabanninsu. Wanda Allah ba shugabanci a kanka, kai masa addu'a ta ƙwarai. Kamar yadda na faɗa, za a iya fara tun daga gida, mata ta zauna ta riƙa yi wa mijinta addu'a: mai gida, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya taimake ka, wannan ɗawainiya da kake ɗauka a kanmu, Allah ya baka ninkin abin da kake mana. ‘Ya'ya su yi wa iyayensu addu'a, wannan yana daga cikin abin da Allah yake so. Sannan kuma talakawa su riƙa yi wa shugabanninsu addu'a: wanan mu, shugaban mu wani, Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi kariya. Jama'a, kuskure ɗan adam ba wanda baya kuskure a cikin da al'amari yake, amma ka zauna kana addu'a kana tsinewa, Allah ya tsine ma wani kaza mai matsayi kaza, to idan tsinuwar ta tabbata, to za ku sha wahala fiye da tasa. Saboda haka a ƙasƙantar da kai ga baki ɗaya, a roƙi Allah, a roƙa masa Allah cikin abin da yake aikatawa mara kyau, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da nasara kai cikin addu'o'i da kuke, sai ku ga Allah ya gyara al'amarin. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana taimako, ya ƙara mana ɗaukaka duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci bayinsa da ainihin wato yin addu'a dangane da ainihin wato yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ce, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Saboda haka wannan shine ƙarshen kutuba ta farko. Abinda muka ji ɗin nan, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya bamu wato ikon lura da su da kuma kiyayewa. Allah tabbatar da alkhairi cikinmu. Sai kutuba ta biyu, malam yana bayani kan cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai gaba ɗaya, mamallake ranar tashin alkiyama. Ina shaidawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina shaidawa Allah shi kaɗai yake bayar da abin abokin tarayya Kuma lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa gaba ɗaya Alƙur'ani ne. Idan kana so baka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kana so ka san ko shi waye, to koma Qur'ani karanta. Idan ka karanta Alƙur'ani, duk wata siffa da ka gani mai kyau to ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka wannan shine abin da ake bayyana mana a cikin yadda al'amari yake. Allah ya daɗa tsira gare shi da sahabbansa da sauran bayan Allah da suke bai da shi zuwa ranar tashin alƙiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ayyuhal ikhwa, ya ko ƴan uwana al'ahya waɗanda al'ahiba, wato waɗanda ke masu ƙaunar juna. Lallai ne mu sani Allah Maɗaukakin sarki ya faralta mana ba da zakka, wato ta fidda kai, a ƙarshen wato wata na Ramadana idan ya kai ƙarshe. Don me? Don a gama al'umma gaba ɗaya da farin ciki da murna da jin daɗi, wato tsakanin faƙirai da miskinai. Don haka ita sunna ce daga cikin sunnonin da Allah ya faranta, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faralta ta akan kowane musulmi namiji da mace. Sannan kuma a shekara ta biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta daga hijira. Sannan ya ba da umarni akan a cire wannan zakka ta fitri kafin wato fita zuwa masallacin Idi. Don haka wajibi ne kowa ya lura ya gane. Ya uwa musulmi, hakika bayani ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ba da zakka akan a dubi sa'i guda na dibino ko sa'i guda na abin da ya shafi wato alkama da makamantansu cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da dama. Sai aka ce to ana badawa ga abin da yake mafifici na abin da yake mafi rinjayen abin da al'umma suke ci na daga abinci. Saboda haka wannan shine sai a duba babban muhimmin al'amarin da ya kamata wato a ce an sa shine abin da za a gabatar ga al'umma baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya taimake mu. Ana ba da zakatul fitr ga namiji da mace, ga yaro da babba, da mai hankali da ma mahaukaci. In kana da ɗa mahaukaci ko ‘ya mahaukaciya, to lallai akwai wajibcin a cire musu wannan zakka ta zakatul fitr dangane da wato wannan falala. Ita kuma zakatul fitr tana zamantowa kakkarar zunubi ne 'yan kurakuran da aka gabatar a cikin watan Ramadan. Duk da mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa idza jaa ramadanu, idan watan Ramadan ya zo, sudifa shayatinu, ana ɗaure shaidanu, wa ughliqa abwabun niran, za a toshe ƙofofin wuta, wa futihat abwabul jinan, za a buɗe ƙofofin aljanna. To duk da wannan al'amari akwai wato yadda malamai suka bayani, kibar shayatin, afarit, waɗannan su ne da aka ɗaɗɗaure. Amma waɗanda suke tare da mutane wanda ba za su hana mutum ya aikata laman ba, 'yan ƙananan laifuffuka, to wannan an bar mutum da ƙoƙarin da zai da kansa dangane da tsarewa. To irin waɗannan 'yan laifuffuka da suke gudanuwa, to zakatul fitr tana zamantowa kankarar zunubi ga irin wannan al'amari. Wanda ya ba da zakatul fitr kafin tafiya Idi, to wannan sadaka ce wadda take karɓaɓɓiya a tsari na zakatul fitr wanda aka yarda da ita. Saboda haka wanda ya ba da ita wato bayan sallah, bayan an yi sallah ya gabatar, to wannan sadaka ce daga cikin sadakoki a cikin da al'amari yake. Don haka jama'a, ana jan hankali a yawaita, a faɗaɗa, a kyautatawa wato iyalai da sauran al'umma da dangi da 'yan uwa, wato a faranta musu zuciya a wannan rana. Sannan kuma a shigar da nutsuwa da kwanciyar hankali gare su. Sannan ana da buƙata a yawaita sallama da ainihin wato 'yan uwa ana gabatarwa, domin wannan rana ce rana ta farin ciki da nishaɗi da jin daɗi, ba rana ce wadda ake da buƙatar tashin hankali ko murtake fuska ba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma rana ce wadda ake da buƙata a je a ziyarci iyaye wanda baya tare da su a gure guda, sirkai, abokan iyaye, manyan mutane, sarakuna, malama, shugabanni, a je a gabatar da gaisuwa gare su ta ana taya juna murna dangane da wannan arziki da Allah ya ba da na kammala azumin watan Ramadana, wadda kuma an shigo wannan wata mai alfarma, watan Shawwal. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana taimako.
Saboda haka Malam yana gabatar da addu'a yana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai, sannan kuma Allah ya ƙasƙantar da shirka da mushrikai, sannan kuma ya dammare abokan gaba na musulunci, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki bayansa masu tsarkakewa, masu kaɗaita Allah. Allah Maɗaukakin Sarki, muna roƙonka ka karɓa mana wato azuminmu, ka karɓa mana tsayuwar dare da aka yi, ka karɓa mana kyawawa ayyukan da muka gabatar a cikin watan Ramadan. Saboda haka duk wanda yake nufin kawo wata cuta ko ƙasƙanci ga musulunci da musulmai, Allah Maɗaukakin Sarki ka shagaltar da shi da damuwar kansa ya gagara gano da zai cutar da musulunci da musulmai baki ɗaya. Saboda haka Allah ka sanya makircinsa ya koma kansa, ya cutar da shi abin da yake so ya cutar da musulunci da musulmai bai kai ga cin nasara ba. Saboda haka Allah ka sanya dukkan wata dabara da suka shirya don cutar da musulunci da musulmai, Allah ka mai da ita kansu ta ruguza su masu irin wannan al'amari. Saboda haka ya Allah, kai ne mabuwayi mai girma da ɗaukaka, Allah muna roƙonka ka taimake mu da irin wannan al'amari. Allah Maɗaukakin Sarki ka kawar mana dukkan wani abin da yake na damuwa na ainihin wato fituna da ake ciki, kamar irin su wato hali da ake ciki irin su coronavirus da ake bayani, to muna roƙon Allah kare mana irin wannan bala'i. Abin da ya shafi tashe-tashen hankali a unguwanni ko garuruwa ko ƙasashe, Allah wannan al'amari mai sauƙi ne a gare ka wajen magance shi. Allah muna roƙonka ka magance mana wannan matsala, ka zaunar da mu lafiya, ka taimake mu. Allah muna roƙonka ka amantar da mu akan dukkan wani al'amari. Allah ka taimake mu, ka sanya ƙara ɗaukaka akan haramin Makka da Madina. Allah ka ƙara mana kariya, Allah ka buɗe mana waɗannan gurare. Abubuwan da yake na tsoro da suke hana tunanin kamar ba za a je aikin haji ba, to muna roƙo ya Allah, al'amari a hannunka yake, Allah ka ba da sauƙi. Allah ka buɗe mana waɗannan gurare, Allah ka ƙara wa musulunci da musulmai ƙarin ɗaukakar daraja, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka taimake mu, ka zaunar da mu lafiya, ka amantar da mu a cikin wato Najeriya gaba ɗaya. Allah muna roƙonka ka ciyar da mu gaba, ka taimake mu a wannan jiha tamu ta Adamawa, ka zaunar da mu lafiya. Dukkan matsaloli da damuwa Allah ka yaye mana. Muna roƙonka ya Allah, shugaban ƙasar Najeriya, Allah ka ƙara masa taimako, ka zaunar da shi lafiya. Gwamnan jihar Adamawa da shi da 'yan majalisunsa da kuma abokan aiki na kowane ɓangare, Allah muna roƙonka ka taimake su, ka ƙara musu zaman lafiya, Allah ka ƙara musu fahimtar juna, Allah ka tsare mana dukkan matsaloli baki ɗaya. 'Yan uwa musulmi, Imam ya zo, babu abin da ya rage illa in tsaya a gabatar da sallah. Allah ya sa yadda muka zo lafiya a gama sallan nan lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Allah muna kaskantar da kanmu albarkacin wannan dama da ka bamu, muna roƙonka duk wani bala'i da wata musiba Allah ka kankare mana ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sallar Idi kenan wanda aka gabatar yanzu haka kuma aka kammala a nan masallacin Juma'a na biyu bayan kasuwan zamani ta Jimeta Yola. Ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna mai headquarter a garin Jos, muna addu'a Allah ya karɓa mana ibadunmu da muka yi a cikin tsawon wannan kwana 30, ya saka kowa da alheri, ya azurta mu da gidan aljanna gobe kiyama. Yanzu za mu saurari nasiha daga huduba daga bakin Imam Jibrin, shugaban kwamitin masallatayya ta jihar Adamawa. Bismillah.
الله أكبر. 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 الحمد لله. الحمد لله المعيد. الحمد لله المعيد للجمع والأعياد، وجامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ندا ولا ماض. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المفضل على جميع العباد. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، اتقوه حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وشكروه على ما أنعم به عليكم من إتمام الصيام والقيام، فإن ذلك من أكبر النعم. وسألوه أن يتقبل ذلك منكم ويتجاوز عما حصل من التفريط والإهمال، فإن الله تعالى أكرم الأكرمين وأجود الأجودين. واعلموا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أيها الناس، اتقوا الله في أفعالكم وأقوالكم وأعمالكم وفي قلوبكم وجوارحكم، وأخلصوا له العبادة وحده. واعلموا أن أصل دين الإسلام وأساسه هو إفراد الله بالعبادة، وتعلق القلوب به دون من سواه. والعبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة، وهي التي شرعها الله لنا في كتابه العزيز على لسان نبيه الكريم صلى الله وسلم عليه. قال عز من قائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها المسلمون، لقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أمته بما سيكون إلى قيام الساعة في آخر الزمان لعلهم يحذرون ويتقون. فقال صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بأرض من الدنيا. رواه مسلم. قال صلى الله عليه وسلم: إن من أشراط الساعة أن يمر الرجل في المسجد لا يصلي فيه ركعتين، وألا يسلم الرجل إلا على من يعرف. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تظهر الفتن ويكثر الكذب ويتقارب الأسواق. قال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقتل الرجل أخاه جاره وأخاه وأباه. إخوة الإسلام، لقد أمر الله سبحانه وتعالى بالدعاء والتضرع في العسر واليسر، فقال تعالى: ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. قال صلى الله عليه وسلم: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. رواه الترمذي. أيها الإخوة في الله، امتثلوا إرشاد الله إلى عباده التي بينها رسول الأمين. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، الرحمن يرحمهم الرحمن. ويجب على الرعية أن يدعو الله بأن يسدد خطى رؤساء إلى ما يحبه الله ويرضاه، إنه قريب مجيب. هذا، وصلوا وسلموا رحمكم الله على نبي الرحمة والهدى كما أمركم بذلك ربكم جل وعلا، فقال عز من قائل: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أيها الإخوة الأحباب، فقد فرض الله سبحانه وتعالى زكاة الفطر آخر هذا الشهر ليؤم الفرح والسرور بين الفقراء والمساكين، وهي سنة واجبة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على كل مسلم ومسلمة في سنة الثانية من الهجرة، وأمر بإخراجها قبل خروج الناس إلى المصلى العيد. فقد روى ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ساعا من تمر أو ساعا من شعير على عبد وحر وذكر وأنثى وصغير وكبير من المسلمين، وأمر أن يؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. متفق عليه. ومن أدها قبل صلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أدها بعد صلاة فهي صدقة من الصدقات. فتوسعوا يا أهل الإيمان، يا أهل الإيمان، فتوسعوا يا أهل الإيمان، الأهل والأقارب وسائر الإخوة، وأدخلوا فيهم السرور وأفشوا السلام وزوروا الإخوة والأصهار وأوصلوا أرحامكم يرحمكم الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المخلصين الموحدين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا. اللهم أراد الإسلام بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيرهم تدميرا عليهم يا عزيز يا جبار. اللهم فرج عنا كل وباء وبلاء. اللهم أعد للكعبة المشرفة روحها، ونسألك اللهم أن تفتح لنا مساجدنا وبيوتنا وأسواقنا ومدارسنا وأعمالنا يا رب العالمين. اللهم آمنا في ولايتنا وفي دولتنا وولاية نيجيريا خاصة وجميع العالم الإسلامي عامة. اللهم انصر أغنياءنا وفقراءنا وعلماءنا وولاة أمورنا، وانصرنا على القوم الكافرين. واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فاتقوا الله عباد الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام.